Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a wannan sabon shiri na Hikimar Musulunci. A wa'inda suka bi mu a wancan sati da wuce, na yi hira ne da Sheikh Sharif Ibrahim Sale, suna na Ahmed Lami. To a halin yanzu gani tare da Sheikh Ibrahim Sale don mu ɗora a kan wannan tarihin nasa da ya fara bamu a wancan sati. Akarmakalla, barka da zuwa.
Barka mu duka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka tuna satin da ya wuce, mun tsaya ne inda ka ba mu tarihin rayuwarka, inda aka haife ka, inda ka tashi, da tafiye-tafiyenka na neman ilimi har zuwa inda Allah Ubangiji ya sa ka sauke. To anan muka tsaya, to yau anan za mu tashi.
To bayan na sauke Qur'ani, tunanin sanin farali ya shiga Zuciya.
kanka. Zuciyarka na.
Shi yasa ina karatun Qur'ani a Gulumba a tsangayar Gwani Jidda kafin na zo Maiduguri.
Haka.
Sai neman ilimi ya shiga kuma zuciyata, in haɗa tsakanin Ƙur'ani da ilimi.
Haka.
Shi ne na fara karanta wato karatun littafi ƙaramin nan da ake ce masa Lahadari.
Haka, Halari.
Ina karanta a wurin wana Muhammad Bashir.
Malam, ko za ka ɗan gaya mana a wannan lokacin za ka iya tuna ko 'yan shekarun kamar ka wani shekara ne wannan lokacin?
To lokacin
da ka fara littattafan nan?
To dai ban kai 20 ba.
Haka.
Kafin 20.
Haka, kafin kai shekara 20.
Kafin na kai 20 gaskiya. To a lokacin na fara karatu na shi Lahadari.
Haka.
Kuma in bita wurin Gwani Jidda.
Haka.
In zo kuma in halarci darasin Sheikh Ibrahim Waldar Dagala. Wani malami na ana ce masa Gwani Ibrahim ko Malam Alhaji Ibrahim Waldar Dagala.
Haka.
Shi Haji Ibrahim ɗin nan ɗan ƙasar Balge ne, ɗan ƙasar Gulumba ɗin kamar yadda na faɗa.
Haka.
Amma ya yi karatunsa a Kano a wurin Shehu Salga.
Haka.
Wurin Shehu Salga da kuma Malam Bube na Sokoto.
Haka.
Bayan ya gama karatunsa Sokoto ya zo Kano, ya aboci Sheikh Salga da Mahmud Ibn Hassan, wanda shi da Goni Hamid suka zauna tare a gidan na Abba ko kuma Alhaji Abba.
Haka.
Alhaji Abba wanda zai zama shi ne kaka kenan da na wannan family na Abba na Kano.
Haka.
To Baba Ibrahim na san saboda mutanen mu suna son mutum ya san ilimin gado.
Haka.
To da na ilimin gado, ilimin sanin yadda ake raba gado.
Na'am, na gado, raba gado idan
mutum ya mutu.
Haka.
To sai na haɗa a gunshi. Kamar ilimin wannan ilimin ina son karanta, sai na fara ta wajen shi, sai ya ce mini abin zai ɗauki lokaci amma zai bani ƙagi wanda zan haddace.
Haka.
Na haddace, na gane abin da ya kunsa, sannan zai fara karantar min.
Haka.
Sai ya rubuta min a ƙasa haba da baza. Wannan kalma ita ce farko na rubuta min haba da baza.
Me kenan mana?
Wato haba da baza tana bayyana nau'in waɗanda suke samun wato
gado idan sai magada.
magada Sai na haddace wannan. To a cikin wannan sai na damu da cewa Gulumba bai bata zama ita ce wadda za ta biya min buƙata ba. Ina ji a Maiduguri, dama na san Maiduguri, na zo na koma, na zo na Na san garin, bari in zo Maiduguri gaba.
Ka riga ka san gari.
Sai na ba wana mu tafi tare. To shi wana bai so tafiya a lokacin, sai na tafi. Na zo Maiduguri na fara karatu sabo fil a wurin Gwani Isa, wanda nake maka aboki ne na babana.
Haka. Shi ma ya san ka kenan.
A ƙwarai, Gwani Isa ya san ni sosai. Ya rasu bara kenan, har ma wasici.
Haka.
Ya rasu da shekaru kusan 100.
100?
Ɗaya ƙwarai.
Ya yi wasiya akan masallaci shi.
Allahu akbar.
In kana nan, in ba nan kuma wakili ne ya sallace shi. Haka ku aka yi.
Sallace shi. Allahu akbar.
To alhamdulillah, na fara karatun Qur'ani ba wurin shi kaɗai ba, ina halartar darasi a gunsa, ina halartar makarantar Gwani Muktar, ina halartar ilimi kuma a wajejen malamai da ɗan dama.
Haka.
Ina zuwa makarantar Alhaji Abubakar, Gwani Abubakar, ana ce masa Gwani Abubakar Hannun Waziri, ko kuma wanda ya zama Shetima Abubakar.
Haka. Haka.
Da kuma ina zuwa wurin Goni wani sheikh ana ce masa Sheikh Dude, na Alfaqih Dude.
Eh, duk a cikin
A cikin Maiduguri suke, ina karatu. To da na ga zama a Maiduguri zai yi mini wuya, wana shi ma daga baya ya ga ya biyo ya biyo ne ya sami sai muka fita ƙauye ƙauye nan kusa da Maiduguri nan, wani gari ana ce mata Gide, can muka gina yar tsangaya muka zauna a wurin.
To malam, menene hikimar fita ɗin nan a je a yi ɗan
Saboda a fita daga harkar jama'a, domin mu da muka zauna tsangaya muka sa doka, ba na barin ɗaya wanda ke zaune tare da je kasuwa sai da izinin mu. Ni kamar kana da buƙata, ina da buƙata, wannan Sai a tattara shi zai sayi abubuwan kawo mana.
Sai a tattara.
Amma babu jama'a shiga da wani yanayi na tsangaya wanda yake
Matsalar mutane.
Don muna hana duk wani abu na abin da ba dace da shari'a, muna hana tsangaya mu ba mai yi. Malamai ba ka san yana duk ya mage a haɗa mutane a yi ɓarna, duk wannan hukuma. Wani ya ga zama da mu irin wannan kunci ya yi ilimi, ba zan iya zama da ku ba ko ba ku shi.
Lokacin ya magana aure tukuna ba?
A'a, ba mu aure ba, ni ma bai yi ba, shi ba bai yi ba.
Ba haka.
Ana neman ilimi. To ana cikin wannan sai wasu abubuwa suka faru na sa shi wa na ya koma ƙasa da koma can gida don yana so ya aure.
Haka.
Ni kuma da na gan shi ya koma sai na bar wannan wuri, na zo Maiduguri, na yi rani da damina fara zuwa, sai na koma Konduga a nan wani gari ana ce da ita Mai Shimari, kusa da Konduga. Nan na yi tsangaya na zauna.
Ka sake kafa wata tsangaya.
Nan na zauna har na fara noma. Ina cikin wannan aka bani labari cewa wani babban shehi jikan Shehu Ahmad Tijjani zai zo Maiduguri, gara na zo na halarci
shi.
To da na zo na je wurin malami na Sheikh Dude, da kuma akwai malami na da ake ce masa Sheikh Mustapha Al'alawi. Shi Sheikh Mustapha Al'alawi nan baƙo ne.
Haka.
Ya zo tafiya Makka, sai ya sauka a nan, ya shekaru 2 a Maiduguri. To na yi karatu sosai a gunsa.
Haka.
Ya sauka a gidan wani mutumin Yaman ana ce masa Alhaji Abdul Mahmud.
Duk a cikin garin?
Ba cikin Maiduguri.
Wato da za a je haji nan ne ake
Ake zuwa. Wani ɗan tangarɗa ta same shi don wani mutum ko asalinsa daga can ƙasashen su ne, ya ajiye kuɗin amana a gunsa, sai ya ɗauki kuɗaɗen ya sa su cikin cinikin gyaɗa, ya zama mai sayan gyaɗa.
Shi malam ɗin?
Shi wancan mutum wanda aka sa kuɗi a To wannan shi dalilin jinkirin da ta sami malamin ya zauna Har aka samu ya an tattara dai, an samu abin da aka samu aka bashi, sauran da bai samu ya koma ya je can Madina kuma ya rasu.
wajen sai. Shekara 2.
Shi malamin nan shi ne wanda ya rubuta littafin tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Haka.
Har ma salsalar da na bashi na kakanni na, to ban san ko gaskiya ne ni da shi kakannin mu ɗaya ne ko ya dai, na ga rubuta ta a cikin littafinsa.
a cikin Allahu akbar.
To daga nan shi jikan Shehu Tijjani ya zo na abu Mun sadu, ya yi wa'azi, ne na rubuta wa'azin da ya yi.
Kun sadu?
To da ya ga wa'azin da ya yi na rubuta da safe na kawo masa ya duba, abin ya ba shi sha'awa. Ya ce a ya kamata mu tafi tare. Na ce masa ni na sa abu biyu a gabana, ina so in gwaninta cikin Ƙur'ani, ina so kuma in samu ilimi isasshe, sannan in bar ƙasata, in bar ƙasata. Saboda haka da Allah ya min haƙuri, ya ce to na yafe maka, amma ga irin addu'an da za bani wata addu'a. Ya ce to ga irin addu'an da za ka rinƙa yi, idan Allah ya yarda abu biyu da kana na ɗin nan duk za ka gwaninta cikin su, za ka same Ƙur'ani da Da littattafai.
Same su. Za ka gwaninta Alƙur'ani. Za ka littattafai.
Shikenan na koma na zauna, ina na ci gaba da karatuna a nan Maiduguri. Kuma saboda rashin samun littattafai nawa na kaina, na aboci library na Maiduguri na Borno.
Haka. Haka.
Wannan library Ya tara littattafai iri-iri, duk littafin da ina so in je in ara, in zo kuma in karanta shi daga bango zuwa bango.
Bango da bango.
Bango da bango.
Kowane littafi
Littafin da na ɗauka sai na karanta shi, kuma in littattafan suna nan har yanzu ba na manta, in na kwana sai in sa alamar cewa nan na kwana.
Eh, saboda
In na sauke littafin kan ƙarshen ce to na sauke shi rana kaza, ga ta date.
Ka rubuta ce.
In rubuta. Sannan kuma ina karatu wurin malamai. In mutum ya gani za a mamaki. Har wata rana shi malamin mu ya tambaye ni, ya ce wai kana so ka zama kamar wa? Don ina zuwa da littattafai da yawa ta ɗaukin mutum guda, kuma duk malaman da suke karatu, to ina so in yi darasin su nan duk ɗauka darasi na ne. Malamin nan wanda yake shi ne babba kuma mutumin ƙasa wanda sosai na ya fi a gunsa, shi ne Lari Abani ko kuma Alƙali Abani.
Haka.
Shi ne chief alƙali ko kuma grand kadi na lokacin, ba amfani da kalmar grand kadi, ana amfani da chief alƙali.
Chief Alƙali.
Chief alƙali na ƙasar Bama.
Haka.
Shi yana garin nan lokacin da ya gama aiki a can ya dawo nan ya zauna, a gunshi muke karatu tare da waɗancan malamai da na ambata duka, duk ina yawon su. To shi ne malamin nan, shi Alawi ɗin ya tambaye ni yake wai kana so ka zama kamar wa?
Wannan irin tarin
Da himma da karatu da dare da rana, ba ka yin bacci a cikin awa 24 sai awa 3 ko 4, wannan me kake so ka zama? Ya haɗa min ya kafirci.
Eh.
A nace masa so na ko kuma kai ne kana so ka nuna min yadda zan zama? Yace son ka. Nace to wallahi ina son zama kamar su Jalaluddin Suyuti da su Imam Sha'rani da su limamai na hadisi kamar su manyan manyan muhaddisai. To ya ce ah, ba za ka zama irin mu ba? Nace ni dai ina so in zama irin waɗancan malaman.
Eh, Allahu akbar.
Saboda haka ina karatu wadda ba ni da iyakarta, ina karatu ne saboda in zama na fahimci ilimi, ina neman ilimi don kaina ba don mutane ba. Nake masa saboda yake min ɗana za ka samu ilimi.
Allahu akbar.
To a cikin haka sai na je ƙauyen mu na sai da shanu 10 in zo in tafi Masar saboda ci gaba da karatu a Azhar.
Azhar University.
Azhar University. Shi malami na ba
Cin ina ka samu labarin wa'annan wurare, ko duk a saboda wannan gwagwarmayar kaɗai?
Karatu da sauransu
San inda malamai inda suke.
Kwarai kuwa, ai na samu shi malami na jikan Shehu Tijjani ma rubuta min salsala, shi wannan Alawi ya rubuta min salsala, dukansu ai sun buɗar min da ido. To shi ne Ya ce mini da ƙwaƙwalwa, ya ce mini shawarar da zan baka, Malami na, za ka je Masar, amma na fi so idan ka je Masar ɗin nan ga masu ɗalibtan ilimi ka zama malami, ga malamai kuwa ka zama aboki.
ƙwaƙwalwa. In ji malamin kake. Aboki.
Ga waɗanda sun ɗara darajar waɗanda za su zama maka abokai ne su makoma gare ka, amma kar ka je a halin ɗalibta don ka riga ka tara abubuwa, to ka zama malami. Ya ce mani mutanenmu a can ƙasashen yamma kamar su Fas da sauransu haka muke yi, sai mutum ya gama karatu a inda sai ya je a matsayin malami.
sai ya je can ya fara
To a can za ka samu daraja.
Malamai kuma Abokai.
Abokai.
Eh, sai ka samu ɗaukaka.
To ka samu ɗaukaka kuma ka samu wurin zama mai kyau.
Haka, eh.
Nake masa to insha Allah zan yi. Yake to wannan dukiya kuɗaɗen shanu da ka samu ka aje ka yi amfani da su. To muna nan muna nan muna nan, sai daga baya around, saboda in takaita magana, around 1962 ƙarshenta a shiga 1963, sai na so a fita daga Najeriya.
Haka, saboda mu
Ko da shike kafin haka na yi tafiye-tafiye har su Sudan, su wane ne.
Duk kafin lokacin.
A kafin lokacin duk na tafi. Kafin daga tarihin 1957 zuwa 1964 har Sudan naje.
Sudan na duk kaje Har Sudan.
Har Sudan naje.
Haka.
To sai a 1960 dai ce.
Haka.
To sai daga 1961, 2, 3 na je Saudi Arabia.
Haka.
Daga nan Allah ya sa son hadisi a raina.
Haka.
Tunda a can yawancin karatu hadisi ake yi.
Haka.
Na aboci malamai masu ilimi, Sheikh Umar Faruk A can Sheikh Umar Faruk Alfulani, don duk mutumin da ya zo daga Najeriya in yake yana neman ilimi.
A can kenan.
Takarun da suke can sai suke masa ai ga mutumin Najeriya.
Eh, ka je ka fara daga wurin.
Ka je shi kuma ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ya taɓa ma yin limanci a harami.
Haka.
Sai aka kai ni wurinsa. Da aka yi ni wurin shi Saudi Arabia, Sheikh Umar Faruk, a nan angon Jarwal yake.
A Saudi Arabia.
Sai fara tambaya ta mas'aloli na ilimi, sai ya tambaye ni wannan, in ce in ba da amsa.
Wannan matsala, wannan
Ya tambaye ni nahau, ya tambaye ni kan fiqhu, na bashi amsoshi.
shi.
Ya tambaye ni tauhidi, na bashi amsoshi. Ya zo ya tambaye ni kan wasu matsaloli na hadisi, na bashi. Wasu kalmomi na lugga ina warware masa, tafsiri ina bayyana. Sai ya ce min kace daga Maiduguri? Nace, ya ce a'a, baka faɗi gaskiya ba, watakila kana daga Timbuktu ka ɓoye mu. Nace a'a, nace masa wallahi daga Maiduguri ne.
Ba daga Maiduguri kake ba? Allahu Akbar.
Nace masa daga Maiduguri. Yace to sani na ni ma ɗan ƙasar abin nan Najeriya ne. Sani na malamanmu a can kaman malaman kaman kifin rijiya ne, ba ne.
Eh, malaman malaman zan
Ya ce mini amma kai a tambaye ka nan wannan taya ya faru?
ka san komai wani ka sani.
Na ce ai Najeriya ta canza, kuma Najeriya sun canja bayan ka barta an samu manyan malamai a Najeriya, kuma babu mamaki.
Malaman ma sun canja. Abubuwan ta Allah sai.
Nake Najeriya ita ce ƙasar Shehu Laminu, ƙasar Shehu Usman Dan Fodiyo, ƙasar Abdullahi Dan Fodiyo, ƙasar Jibril bin Umar, ƙasar Abdullahi Sika, ƙasar Sheikh Tahir Feramma, ƙasar Sheikh Ajiran mu.
Duk a Najeriya duk inda manyan malamai.
Nace ai ƙasa ce eh duk manyan malamai. Nace wannan ƙasa ba jahilai ba, ƙasar jahilai ba ne. Mu ne muka mai da kanmu malanta ta koma baya, mun tsaya malami bai san komai ba, kuma ba shiga cikin harkar jama'a, har abun ya lalace. Amma nace masa ai akwai ma, yace mini ai na sani. Yace waɗanda ka ambata ai wasu ma malamai na ne na ƙasar Sokoto.
Haka. Haka.
Nace to shikenan. Nace to ina son yi karatu a gunsa. Yace to ai ka ce za ka yi muraja'a. Nace eh, zan yi muraja'a. To sai na fara a gunshi karatun Jami'ul Ummahat, wani littafi na Ibnul Hajib.
Haka. Haka.
Ina karanta, yana ba da amsa in na tsaya. Dama karatunsu ba irin na namu nan ba, tunda kai ma ka san lugga, ka san abin da karatu ne kake yi, yana ji.
Eh, kai sai ka karanta yana ji.
In ya zo an zo wani wuri mai zurfi sai mana ya yi maka bayani.
To sai maka bayani. Haka.
Shikenan a cikin watanni 3 da na yi tare da shi na amfana ƙwarai. Shi da kanshi ya ce mini to zuwanka haka ka koma baka halarci wasu malamai ba, ba zai yiwu ba, saboda haka bari in kai ka.
A nan ba zai yi ba.
Sai ya kai ni gidan Sheikh Alawi Ibn Abbas al-Maliki. Wani ya kai ni ya haɗa ni da shi, sai ya fara halartar darussansa.
Aka dai zazzaga.
Sai da ya bani ijaza, ya bani certificate nashi na harami, wanda an shahararriyar certificate ne, ina da ita har yanzu.
Haka.
Sai ya haɗa ni kuma da Sheikh Muhammad al-Arabi Tubbani, shi ma yana can. Muhammad manyan masu ne masu shugabannin, su ne limaman Makka.
Duk ma'ainan manyan malamai ne, limamai ma shugaban Maka na
To shi Muhammad al-Arabi Tubbani na halarci wato wasu ƙananan hudubobinsa, don yana wasu ya manyanta, amma ban buɗe littafi a gaban shi, amma na saurare shi yana huɗuba ko yana abun nan, ina zama Ya bani ijaza ba da rubuce, ya bani da baka, ya ce daga baya ya samu marubuci zai rubuta min.
kusa da shi.
A tafiyan ne na aboci Sheikh Abubakar Kashinawi, mutumin Katsina. Sheikh Abubakar ɗin nan shine wanda ya rubuta littafin nan Ashalul Madarik 03, ya rubuta Badrul Zaujain akan maganar aure. Wato malami ne sosai wanda ya gwaninta a cikin ilimi.
Haka.
To na aboce shi, shi ya manyanta kuma ya zama kafo, amma ina zama a wurin shi na masa tambayoyi na ba da amsa.
Haka.
Malaman ba lokacin sun damu ƙwarai da mas'alar, wato mas'alar wannan abu da ake gado da barbarci.
Haka. Menene gado ke?
Gado ɗin nan wato alade na jeji, na jeji wanda yake ba na gida ba, alkhanzir na jeji.
Alade, eh, alade jeji. Eh, alhanzir na jeji.
Mutane wasu malamai suna ce ai halal ne, wasu shi haram ne.
Ko za a yi shi, wasu na ci haram.
Sai na tambaye shi, dama akwai wani malami a nan abokina ne kuma masoyina ne, Sheikh Salih Nur, ya bani wasiƙa na kai masa, sai ya ba da amsa, ya ba da amsa mai kyau, ya bayyana kyau haram ne.
Cewa
Ya ce ai ba duk abin da ake ke masa khanzir kowane iri haramun ne.
ba wani eh, haram. Haka.
To haka na aboci Sheikh Hassan Mashat, shi ma a ƙasar Makka ne.
Haka.
Wanda kuma na aboce shi akan aboki Sheikh Ismail Al-Ansari, wanda yake kamar shi ne a lokacin director na Darul Ifta a Riyadh, a gidan shi na anguwan Jabal Ghurab a Makka. Nan ne nake zuwa bayan na gama karatu a gun malamai nan, zan yi ini a nan wurinsa mu yi ta hiranmu.
Haka. To akan makalla, duk wannan lokaci ga tafiye-tafiye, sai ina ne, ko kuma iyakan tafiyar kenan, ko kuma ka jejje wurare da duk na neman ilimin Bayan kai aure ba fa kenan?
Ai, na Na neman ilimi. Ban yi aure ba, sai da na dawo na yi a 1963.
Haka.
An yi min aure da kamar wata ɗaya ne ko biyu ne sai na yi tafiya.
Sai ka bar
Na bar amaryan a nan.
Malam, kana da amarya ko ka bata?
Na bari. To bani da abun nan a lokacin, sai da na dawo tukunna ji daɗin batun auren a lokacin. To shine na zo, amma bayan haka, bayan na gama waɗannan abubuwa, na yi tafiye-tafiye, na je Egypt, na sadu da malamai, Sheikh Al-Husari, a gunshi na samu izinin karatu bakwai ɗin nan, shine bakwai da 10, qira'at as-sab' tal qira'at al-ashr, na samu ijaza a wurin shi a kansu, da kuma Sheikh Amir Usman Sayyid A Egypt su waɗannan, da kuma waɗanda dai na abota, Sheikh Mahmud, Sheikh Abdulhalim Mahmud, da dai makamantansu, suna nan cikin littafi na Sabat al-Kabir Wanda na rubuta akan malamai da na yi amfani da su.
Duk a Egypt. Wanda kai maka rubuta yi.
Akwai lokacin da na je ƙasashen Asia, mun je Pakistan da su Malaysia da su Turkey da sauran Tare da su Shehu Nasir Kabara.
Malaysia, Indonesia. Haka.
To shi ilimi kana nema, ba za ka ce yayi na gama ba.
Wato yana nan kaman teku kawai. Kaka guduma.
Kwarai kuwa, Kwarai kuwa, shi ne kaɗai abin da Ubangiji yana ce maka abin da ka samu daga ciki komai ka samu kaɗan ne, kuma kar ka zaci cewa babu irinka.
Kai ne.
A'a, akwai waɗanda sun fi ka. Shi ne kuma abin da Ubangiji yana ce duk abin da ka samu na ilimi ka dinga cewa Allah ka ƙaro min ilimi a cikin Qur'ani.
Kar ka ce ya kai, Ya isa.
Kar ka ce ya kai. Shi ne Ubangiji wa ma utitu min ilmi illa qalila.
Haka.
Kuma yana ce wato wa qur rabbi zidni ilma.
Haka.
Kuma yana ce wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Haka.
To shi ne da muka je Pakistan da su Shehu Nasiru, muka samu wani malamin hadisi, sai na ce musu ya kamata mu yi karatu a gun wannan malami, kun gani za mu amfana dukanmu. Shi Shehu Nasiru ya bar duniya, amma cikin mu da wanda bai halarci darussa tare da mu ba shi Sheikh Abubakar Gumi, shi bai halarta ba, amma shi Shehu Nasiru ya halarta.
A can a
A cikin Pakistan.
a Pakistan.
Sheikh Ismaila Ibrahim, yanzu khalifa na Kano, ya halarci tare da mu.
Kai ma kana wurin.
Da ni ma wurin, mun yi karatu na al-Izdiyad as-Sani.
A nan Pakistan.
A nan Pakistan, a gun Sheikh Ahmad Nur al-Barmi, har muka sauke littafi. Ni ne ina jan wato baki, kuma ina comment akan abin da shi ke faɗa, ina rubuta duk abin da ya faɗa.
Kai ne sakatare?
Ni ne sakatare.
To akar makalla, yaya lokaci ya kusa, yaya ne za mu san ƙwararren malamai? Domin kaga yanzu kowa sai ya laƙaba ma kansa da ya ɗan karatu ya ce shi ma shi.
To ai karatu dole.
Ya za mu gane wane ne cikakken malami?
Dole kai kan wato Ka'ida ita ce kai kanka kasancewa ka zama malami.
Wane ne ƙwararren malami?
Bayan haka malamai masana manya su ce kai malami. In ka samu wannan shaida wurin malamai, ka zama malami kenan. Imam Malik da aka tambaye shi yaya mutum zai ba da fatawa, ya ce sai lokacin da ya ji a ransa lalle ya san ilimin, kuma malamai na wurin sun ba da shaida cewa lalle ya san ilimi, a lokacin ne zai ba da fatawa.
Haka.
Amma ba kurum don ka fada a cikin karatu ka sayi littafi a kasuwa ko abun nan sai ka zo ka zama malami kana ba da fatawa ba.
Haka. To malam, lokacin ya yi kusan karewa.
To.
A ina son ɗan a takaitaccen lokaci ɗan shawarar da zaka ba wa matasan mu masu neman ilimi wanda ake zama ake ta gwagwarmaya yanzu, ba a yi samu ilimin ba ana ta
Madam. Ya kamata matasa kar su tsaya wuri guda.
Haka.
Babban abu, yawo da ake yi wajen neman ilimi, babu mabuɗi na ilimi wanda ya fi shi.
Haka.
Yawo ɗin nan zai haɗa ka da waɗanda suna daidai da kai, da waɗanda suna daidai da kai, da waɗanda suke gaba da kai, da waɗanda suke ƙasa da kai, a kan dai ka gode wa Allah kan ni'imar da ya baka.
Haka. Akan makalla, to sai tambayar mu ta ƙarshe. Wannan tarihin ka ne a dunkule.
A dunkule.
Akwai wani abu da kake so a tuna da kai Ko da bayan rai zai halinsa.
Eto, alhamdulillahi, abinda dai ana so a tuna da shi sha'anin almajirci. Tun da nake karatu da menene, ban taɓa mantuwa da cewa ni fa almajiri ne, ni fa ina cikin sha'ani ne na addini. Saboda haka na rubuta littattafai da yawa, kusan littafi wanda na rubuta, wanda an buga da wanda ba buga ba, yanzu sun kusan 200.
Haka. Lalle kana da
a kan fanni iri-iri.
Haka.
Akwai waɗanda na rubuta akan tafsiri, akwai wanda na rubuta akan ilimin fiqhu, wanda na rubuta akan sha'anin fatawa. Littafi na fatawoyi da na samu da ƙasashen Laraba da sauransu Ya kai volume wajen uku, muna kan na fudu.
Ka haɗa su.
To haka nan kuma na rubuta akan ilimin abin nan astronomy don
Mai ilimin sama da ƙasa, taurari.
sarari, saboda ina da sha'awarsa tun zamanin da. Saboda haka wato babban abin da nake so dai, abin da kuma ina so mutane matasa su riƙe shi ne, lalle lalle kar a yi gaggawan cewa mun zama malamai. Ya kamata mu wahala har tukuna mu samu ilimi.
Tukuna In ilimi ya samu kuma ba sai an faɗa Zai gwada kansa.
ba sai an faɗa ba. Gwada kansa.
Akar makalla, mun gode.
To madalla, madalla, to madalla.
Mun gode da wannan tarihi naka. Sati mai zuwa kuma za mu shiga cikin ainihin gundarin shirin.
To madalla, madalla.
To jama'a, a nan za mu tsaya. A madadin Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ni ne Ahmed Lami nake muku sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To madalla.